نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin da godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna arzikin ganin wannan ranar albarka, ranar Litinin ko 20 da 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shekara 1445, da kuma shi ne na dare na 25 ga watan 4, shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da inda muka tsaya a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya roƙonka ka cusa mana fahimtar ayoyi da za mu karanta. Allah ka wani ikon aiki da su. Allah mu roƙonka abin da muke karanta a ƙasar wata jin da ƙasar mu duniya da lahira. Bismillah, ya Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة، ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم، بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قال لها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
قد قالها الذين.
قد قال لها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
قد قالها الذين.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya da wannan karanta na farko, duk da mun farko karanta ta jiya wa ranar sai ya tuna kasabu, abin da suka aikata ne sakamakon shi ya bayyana musu. Wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sannan kuma abin da suka kasance suna da izgilanci shi ne suka gare su. Malaka sun zakara nau'an akhar, ثم ذكر تعالى نوعا آخر. Sannan Allah madaukakin sarki ya ambaci wani nau'i na daban da shirki daga cikin shirka. Wa huwa annahu idza wujida shay'an, shi ne idan mutum ya samu wani abu na min ni'ima, na ni'ima, yansibuhu ila amalihi, sai danganta abin zuwa ga iliminsa, aw hilatihi, ko kuma.
Zuwa ga dabaransa. Wa idza asabahu darru, amma idan cuta ta same shi ko talauci ko ta musiba, fa huna yarju ila Allah, to nan ne zai koma zuwa ga Allah, ne yakshifahu anhu, domin ya yi masa. Fa qala, sai Allah shi ai da masal insani dole idan cuta ta shafi mutum, jinsi, ma'ana jinsin da adam gaba ɗaya, idan cuta ta same shi ko talauci ko kuncin rayuwa, da ana sai ya kama roƙonmu, ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya yi mafita a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya shiga cikin da ya shiga cikin damuwa. Kuma idza khawwalnahu, sannan idan muka an kawar masa, ai muka bashi a haƙuri muka bashi ni'imatan minna, ni'ima da gare mu, an an'ama, muka bashi ni'imomi, qala, kuma sun ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai an ba ni ne kuma saboda ilmi na. An gane ko? Ya manta jiya da shekaran yake ta addu'a, kuma da ilimin nashi bai da da ilimin nashi ne mutum ya rasa, amma yanzu sai alfahari, inna ma utitu ala ilmin indi, ya manta da Allah da ya riga ba shi wannan dama. Allah ka tsare. Ai minni daga gare, wato ilmi daga gare ni, bi wujuhi, saboda ina da ilmi fuskoki da yawa, kasbihi, wato na aikin sa, da da ilimin fuskoki da yawa na aikace aikace wajen neman kuɗi, ai bi jiddi, wato da ƙoƙari na da ijtihadi da dagewa na, wa in kana siha, wa in kana siha, idan kuma lafiya ce, an gane da kyau, ya ciwo, ya ciwo, ya ta addu'a, ya ta addu'a, Allah ya taimake shi ya warke. Kala, sai ce inna ma hasar zalika bil ilahi fulani, maganin wani kenan kawai, ai wannan san maganin ɗan bala'i kare wani ciwon da ce an yi magani, an yi a maganin wani, wallahi allura ɗin kayo ko shi ma ai ba mu allura ba, kawai ce mun ka je kawai ya rubuta magani tun da sai maganin shi ke har ai wannan san magani. Ya mutu dogon addu'a da ya dinga akan Allah ya bai wannan ciwo. Kun san wannan ma shirka ne? Ko wannan ma shirka ne? Ina wata an gane da kyau. Saboda haka akwai buƙatar akwai da irin wannan abubuwa da kyau. Wa hada tanaqud, wannan kuma tawaya ne da tauhidi, li'annahu, domin shi lamma kana ajizan, yayin da ya kasance ya gaza, muhtajan, yana tsakiyar ya tsananin buƙata, aba fal kullu ila Allah ta'ala, sai ya jingina abu gaba ɗaya zuwa ga Allah. Allah kawai yake roƙa. Amma da Allah ya bashi abun kuma, sai kuma tunanin kai shi a gama, sai ga mutane ai kwarewa nan ne, ai maganin malamin da shi, ai kaza ne, ai kaza ne, ya manta da Allah madaukakin sarkin da ya roƙa. Ai qadahu wa fi hali salama, a cikin kuma halin zaman lafiya, ga a cikin tashin hankali ne aka samu zaman lafiya, wasiya aka samu lafiya, qada'u an Allah ta'ala, sai yanki wannan abin da Allah madaukakin sarki ce ai shugaban ƙasar ya zo da tsari, tun da ya hau shi ke naka samu zaman lafiya, saboda shi ai ya aka sai mazan soja biya ina wajen gani ya riga ta sun ka tsatsa suna ga so a kan dukkan kun manta da Allah da kuka dinga ba ya kawo abinci kan ku zaman lafiya, amma da zaman lafiya ta sai a ɗauke tasirin, sai a cinye shi da wani Allah. Sun san wannan mashin ne, an gane kyau, domin ya an tawaya ne da ayyukan tauhidin mutum. Wasnaduhu ila kasbi nafsihi, sai mutum ya maida abun zuwa da ainihin wato aikin kansa. Wa ala tanaqudun kabir, wannan tawaya ne da tauhidi, kuma kabirun, mummunan abu ne. Wani zai zai ka kara Allah ta'ala, saboda haka yi ma Allah ce bal hiya fitna, bari wannan magana jarabawa ce, wannan magana ba ƙaramin fitina ba ce. Ai alƙawara wannan magana cewa ne cewa inna ma utitu ala ilmin indi, an bani ne saboda ilimi na. Ai baliya, wato jarabawa ce, yubtala bi al-abdi, wanda ake jarabawa da ita, walakin aksarahum la ya'lamun, sai da wani yawan mutane ba sa sani anna takhawula, lallai ainihin wato kawo ni'ima, istidrajin, wato ainihin wato jinkiri ne kawai Allah ke ma'aki ma'arin ko imtihanin kuma jarabawa ce. Amma ba abun mamaki ba ne wannan. Kad qala allazina min qabli, waɗanda suka gabace su sun faɗi irin wannan magana, waɗanda suka gabace su su ma sun faɗi irin wannan magana. An gane ku? Min al'ummi, daga cikin daga al'ummomi, ka Qaruna wa qaumihi aradi biha, kamar Qaruna da mutanen sa da suka yi da abin da yi. Wa ma Anhum ma kanu yaksubun, abin da suka aikata bai wadatar da su da komai ba. Ai zalika alqawl, wannan magana da talabi izzatin min nasi, domin suna neman izza, suna neman buwaya, suna neman gagara daga wurin mutane, au jahi ko suna neman wata daraja a wurin mutane, ba wurin Allah madaukakin sarki. Alaikum assalam.
Malam, kamar nan ce kusan da ake na Tinubu ne kawo wannan musibar, shi ma shirka ne?
Shirka ne mana. Ya wata gani wa ke kawo musiba, wa ke ɗauke ta idan ka kai tasiri wajen wani ne
Matan sadaka kenan.
Ya to wani ko kaga wani abu ne da domin Allah ya tsaya ma komai sababi, an gane ke ai, an gane shi, amma cewa shi ne, ni na san ba shi ne, na wata an gane. Saboda haka duka abin da mutum zai yi to saboda ai ko da ba ku ita shari'a ai ba ta kora sababi, ina ba ta gane, amma cewa wani ne, an gane ko, to shi kenan ka duka ɗauke tasirin da ka ji da shi ga wani.
Malam, domin kaga wancan karnin lokacin Obasanjo da ake ta ci wannan abubuwa, aka ce da Buhari ne. To da Buhari ya zo, sai Allah ya ban mu da Buhari, muka dinga kuka.
Ba shi ma Buhari ai yanzu ina ce shi ba za ka shiga har ka ɗarka ya ce Buhari ya ake cewa ba an yi ya wuce Buhari ya kaga za ka ɗauke tasirin kawo yunwa da kawo koshi, sai aka kashe hannun ba, ina ba ta gani, sai aka bashi hannun shi.
Kuma sai ban mu da Buhari.
Ina ba ta gani. Sai ka duk abin da dan adam zai yi, yayi ƙoƙarin ya jingina tasirin abubuwa da mishi. Ina ba ta a yana iya yiwa wani ya zama sabab ne zai baka a cikin fitina, amma Allah ne ya yawo ba kashe ne.
A kamar idan mutum ya je wajen wani mai magani, sai Allah ya bashi sa'a, yi nasara. Kamar misali zai iya yiwa ya ce Allah ne ya taimake ni da na je wajen wani na sami lafiya.
Ka gane taimakon Allah ke, ina ba ta gani, amma cewa ai maganin wani ke, an gane ke, kai wani ya san magani, ana ba ta gane ke, ai maganin wani na aiki, kaga ba Allah ba ne ke. Saboda haka wannan shirka ne, saboda haka akwai bukatuwar a kiyaye. Allah ya shirye da mu. Saboda shi ko Allah lokacin da shi ɗan lokacin da ya samu dukiya, Allah mai kuka sarki ce mana inna Qaruna kana min qawmi Musa fabagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Sai ce
قال
قال إنما أوتيته على علم عندي. A lokacin da ya ga ya kai matuƙa a dukiya, Allah mai arziki, Allah da kai suke cewa inna Qaruna kana min qawmi Musa, lalle Qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa ne alaihi salam, fa baga alaihim, amma sai ce gurin shi a kansu. An gane ko? Wa atainahu min al-kunuz, Allah ya ce mun ba shi taska, mun ba shi daga cikin taskar arziki, ma inna mafatihahu, wanda makullansa kawai na sito, makullansa to kawai inda ake tara dukiya, la tanu bil usba, sai an samu katti 10 suke ɗaukar makullan. An gane ko? Kayan kiɗin kawai da inda aka za kuɗe sto sto na dukiya, to katti 10 ake samu su ɗauki makullan suna yaci. A tun a wancan zamani ba wai su ɗauki dukiyar ba, a'a, cewa yadda za a buɗe inda dukiyar take.
Na kuma ya san irin girman wuraren da aka sa.
Sai Allah. Wani uwa kuma ga ya ce katti 10 fa ma'abota ƙarfin bala'i.
Ba irin na yanzu ba.
A ya masu ƙarfin bala'i. An gane ko? Iz qala lahu qawmuhu, sai mutane suka ce masa la tafra, mun suka fara ɗaga, ya fara jiji da kai, ya fara gudu shi ko tsaya ne, la tafra, kai ƙaruna kuka alfahari, kai ƙaruna kaka yi girman kai, wannan dukiya Allah ne baka, ya kamata ka kula. Inna Allah la yuhibbul farihin, Allah ba ya son masu alfahari, Allah ba ya son masu ɗagawa. Amma ba da shawara, wa mutari fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nemi gidan lahira da wani arzikin da Allah ya baka. Ashe ga masu hankali idan Allah ya su arziki lahira su ilma ce. Na fata an gane, idan Allah ya baka dukiya ka nemi lahira ita, wallahi ka mutu. An gane da ko? Amma idan ka kuskura ka tara ba magada,